Assalamu alaikum jama'a. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan kasuwan nan na Najeriya, Abdulsamad, wanda aka fi sani da BUA, ya yi alkawari na buɗe sabon kamfaninsa wanda ya ce zai ke samar da siminti ton miliyan 3. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda ta kaya da shi a cikin fadan shugaban ƙasa na Bila. Idan kai sabo ne a cikin wannan kafa ta shirin fina-finai, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun sauke su. Bari ku ji bidiyo domin ganin yadda Abdulsamad ya yi bayani. Kamar yadda za ku gani yanzu, bidiyon jawabi ne da shi shugaban kamfanin BUA ya yi da kansa. Sha kallo lafiya.
Zuwa ƙarshen shekarar nan insha Allahu na siminti. Saboda haka siminti ɗin nan, in Allah ya taimake mu mun wannan mun buɗe su, za mu sauko da farashin siminti tsakanin 3,000 da 3,500 kowane buhu. Wannan alkawari ne na yau shugaban ƙasa, kuma ya karɓi alkawarin, kuma in Allah da abin da za mu yi kenan. Wannan yana faruwa ne saboda misali yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙari ya ma'amala da 'yan kasuwa, da irin kuma ƙoƙarin da yake ya zama cewa 'yan Najeriya sun samu price na abubuwa soko, kuma alhamdulillah in Allah da za mu yi ƙoƙari mai wannan. So ne mishi wannan alkawarin, kuma na roƙe shi ya zo ya buɗe mana kamfani, kuma ya yarda zai buɗe mana. In Allah ya yarda, in aka buɗe za mu sako da wannan farashi zuwa Disamba ƙarshen shekara.